بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda bisa amincewarsa ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan masallaci namu mai albarka, insha Allah ta'ala, a wannan dare wanda ya dace da yau Alhamis ne, bai da tabbas ne shi yasa, 5 ga watan March 2026 a kalandar mu na 'yan uwa masu karɓar albashi. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake ƙaddara haɗuwar mu a yau a wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da tunatar da juna da muke yi a wannan wata mai daraja na Ramadan. Muna tawassuli da wannan ibada, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya samu alkhairai na wannan wata mai daraja na Ramadan. In ba a manta ba, jiya mun fara bayani a ayoyi guda uku na Suratu Al-Muddathir, aya ta 8 da ta 9 zuwa ta 10. Kuma insha Allah ta'ala, kamar da muka alƙawari, a yau za mu duba ayoyin a karo na biyu domin mu kammala bayaninmu insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa idza nuqira fin naqur, idan aka yi busa a ƙaho don tashi zuwa tashin alƙiyama, ma'ana a fito daga kaburbura a tafi filin alƙiyama saboda a fuskanci hisabi. In ji Allah, fa zalika yawma'idhin yawmun asir. To babu shakka wannan ranar rana ce mai tsananin gaske, ma'ana rana ce wacce take cike da matsala da wahalhalu masu tarin yawa. Kuma musamman Allah ya ce alal kafirina ghairu yasir. Wannan rana ba mai sauƙi bace ga kafirai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa Allah ya ce ba ta da sauƙi a wannan rana gare su? Malamai suka ce saboda sun ɗebe tsammani daga kowane alkhairi, sun tabbatar cewa halaka ce za su samu kansu a ciki. Saboda me? Saboda sun mutu babu imani. Amma su muminai za ta kasance mai sauƙi matuƙa a gare su. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa mu ne. Jiya mun bayyana cewa wannan ayoyi suna magana dangane da busan ƙaho da za a yi ranar alƙiyama, kuma busa ta biyu.
Saboda busa biyu za a yi, na farko shine wanda za a yi tashin kiyama wanda kowa zai mutu sai wanda Allah ya ga dama. Sannan na biyu shine wanda za a fito daga kaburbura baki ɗaya a tafi zuwa filin alkiyama, wanda wannan ayar ita take magana a kai. Kuma manzo Allah ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam cewa tsakanin busa na farko zuwa na biyu shekara 40 ne. Bayan an yi ta farko, kafin a yi ta biyu da za a tashi baki ɗaya a je wajen Allah don hisabi, sai an yi shekara 40. Sannan za a miƙe baki ɗaya a tafi wajen Allah, kowa ya karɓi sakamakon aikinsa. Wannan ya tabbatar mana da cewa imani da alkiyama dole ne a wajen musulmi. Muka ce wannan yana cikin ɓangaren imani da alkiyama, rukuni na biyar cikin rukunin imani. Idan baka yarda ba da cewa za a yi busan ƙaho a tafi tashin alkiyama, to baka yarda da alkiyama ba. Domin a ƙa'idar shari'a waɗannan al'amura baki ɗaya, tun daga mutuwa zuwa tambayan ƙabari da fitinar da za a samu a ƙabari ta ni'ima ko azaba, zuwa abin da za su bayyana na alamomin tashin alkiyama manya da ƙanana, abin da zai biyo baya na taron alkiyama da hisabi da awon aiki da za a yi, da tsallaka siraɗi da za a yi, da raba littattafan aiki, da zuwa aljanna da wuta, in ka harhaɗa wannan baki ɗaya, shi ake kira imani da lahira. To kuma su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya tattara, misali ayar farko farko na Suratul Baqara a rama shine imani da gaibu. Na'am.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Sifar muminai da Allah ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Siffar al muttaquna a nan, wanda suke masu takawa, su ne masu yarda da gaibu. Abinda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su san shi ba, amma tunda ya tabbata Allah ne ya ce zai faru, manzon Allah ne ya faɗa zai faru, to sun yarda. Wannan yana daga cikin kyakkyawar mu'amala da ladabi ga Allah subhanahu wataala. Shine abinda Sheikh Al-Uthaymeen ya kira cewa matuƙar baka da wannan talaqqi akhbaruhu bitasdiq, ka karɓi wato labarai da Allah ya bayar ko manzonsa da gaskatawa, ka amince da su, to baka yi wa Allah kyakkyawar mu'amala ba, ka munana mu'amala ga Allah ko baka yi imani da gaibu ba. To mu'minai masu takawa, inji Allah, suna yarda da gaibu. Wannan al'amura da za su faru, kaga tun daga al'amarin da ya shafi mutuwa, annabi ya fayyace mana dogon hadisin Albara bin Azib, yadda mala'ikan mutuwa zai zo da yadda zai karɓi ran, da abin da za su faru a lokacin, da abin da zai faru a cikin kabari. Kaga duka wannan gaibu ne. Matuƙar kai mai imani ne, to dole ka amince. Idan ka ƙi yarda da wannan, baka yi imani da Allah ba, kuma baka kyautata ladabi ga Allah ba, ma'ana baka yi imani da alƙiyama. Domin tun daga mutuwa, manzo Allah ya kira mutuwa ƙaramar alƙiyama. To in ba ku manta ba, bayan annabi ya kira mutuwa ƙaramar alƙiyama, ya kuma kira kabari dausayi ko masaukin farko na tashin alƙiyama. Ko ba haka ba ne? To tunda nan ne masaukin farko, daga nan ne mai imani yake gane abin da zai biyo baya a alƙiyama zai zo masa da sauƙi, yadda manzon Allah ya faɗi. Shi yasa annabi ya faɗa mana a dogon hadisin Albara cewa mumini bayan an masa wannan bincike, fitnatul qabr, su ne waɗannan tambayoyi manya da za a yi guda huɗu. A lokacin da za a yi waɗannan tambayoyi, bayan ya ci jarrabawa, aka kawo masa alkhairai da za a kawo masa a cikin kabari, zai gaya wa Allah, ya Allah, a gaggauta tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Me dalili? Saboda ya san cewa ranar za ta kasance mai sauƙi a wajensa.
Kaga shine mafhum na wannan ayar. To amma shi kafiri abin da zai gani a cikin kabarinsa da fitintunun da zai fuskanta, to ya san cewa abin da zai biyo baya a kiyama ya fi wannan muni. Manzo Allah ya ce zai gaya wa Allah, ya Rabb, la tuqim sa'a, la tuqim sa'a, Allah kar a tashi alkiyama. Me dalili? Saboda ya san fa zalika yawma idhin yawmun asir. Da haka yana ma addu'a Allah kar a yi tashin kiyama, saboda ya san wancan masifar ta fi wannan. To ka yarda da duka wannan shine ma'anan imani da gaibu, shine kuma imani da lahira. Idan baka yarda ba da wannan a musulunci, baka yarda ba da lahira. To kuma mutumin da bai yarda ba da ɗaya daga cikin abin da ya shafi rukunan imani da lahira, to bai yarda da lahira ba. Idan kuma baka yarda da lahira ba, kamar baka yarda ba dukkan rukunan musulunci, rukunan imani guda shida. Annabi Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana cewa ƙin yarda da cewa bayan an mutu za a tashi, wanda wannan ayar abin da take tabbatarwa kenan, kafirci ne. Tunda Allah ya ce fa idza nuqira fin naqur, idan aka yi busa na biyu a cikin wannan ƙaho da aka baiwa Israfil, to a ranar za a tashi a tafi wajen Allah don karɓan sakamako. To kaga ayar tana tabbatar da al-ba'th wan nushur. To a ƙa'idar musulunci, wanda bai yarda ba da wannan a wajen Allah, shi ba musulmi ba ne. Saboda a suratul Taghabun, Allah rama, Allah ya ce za'ama alladhina kafaru.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce wanda suka kafirta sun yi da'awar cewa wai idan aka mutu ba za a tashi ba. To kaga sai Allah ya yi declaring ɗinsu a matsayin mai kafirai, ce za'ama alladhina kafaru. Allah ya ce qul bala wa rabbi, sai da Allah ya ce wa manzo Allah ya rantse da shi Allah kansa cewa tabbas haƙiƙa wallahi sai an tashi. Tunda Allah ya rantse ya ce dole wallahi sai an tashi, kaga ai magana ta ƙare. Da haka su abin da ya sa suke da'awar ba za a tashi ba, saboda sun san ranar ba ta da sauƙi a gare su. Me yasa? Dan ba su yi imani ba. Da haka belief ɗinsu shine kawai innama namutu wa nahya ko wa ma yuhlikuna illa dahr. Shikenan kawai za ka mutu ne, daga baya a irin tunaninsu ƙila a sake ka sake fitowa a wani garin, a haifo ka, ka koma wani wuri, haka dai za a yi ta circulating, ba wani permanent mutuwa da za a yi balle a je a karɓi sakamako. Me dalili? Saboda sun san ba su shuka alheri. A Baƙara kaɗai, Ash-Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan yake cewa sai da Allah ya buga mana misali guda biyar cewa lallai idan aka mutu za a tashi. Ba laifi malam ya kawo mana misali ko da ɗaya biyu tun daga wajen saniya.
الجاهلين.
Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Na'am.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Na'am.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Hasbuk. Jazakallahu khairan. Kaga mutanen su Netanyahu da Trump ɗin nan tuntuni ba masu mutunci ba ne. Kaga kisan kai aka yi, suka zo wajen Annabi Musa don sanin waye ya yi kisa. Ya ce ku yanka saniya, in ji Allah, za a faɗa muku wanda ya yi kisa. Amma suka rinƙa tambayoyi, wace iri, wace kala, wace kaza, wace kaza. Ƙarshe dai Allah ya ce da ƙyar suka samu. Mahallin shahid, bayan an samu saniya an yanka, fa qulna idribuhu bi ba'd. Annabi ya tabbatar mana a wannan aya, Allah ya sa aka ɗauki wani ɓangare na saniyar aka daki wannan bawan Allah da aka kashe. Ya miƙe ya faɗi wanda suka kashe shi. Sannan ya koma ya ci gaba da mutuwarsa. Allah ya ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta. To kaga mahallin shahid, haka Allah yake rayar da matattu. Da haka tabbas in aka mutu za a tashi. Da haka fa idza nuqira fin naqur, lalle za a busa ƙaho, za a fito daga kaburbura a tashi a tafi wajen Allah don a yi hisabi. Allah ya ce kazalika binnan kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Zaka iya tuno wancan na su mutanen Uzair wanda ya ce aukan ladhi mara ala qaryatin.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Na'am.
قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Wannan ayar Khalilur Rahman, aya 260 na Baqara, kaga shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam ya nemi cewa Allah ya nuna masa yadda Annabi Ibrahim ya nuna masa yadda yake raya matattu bayan sun mutu. Allah kuma ya gwada masa practically cewa ya nemi nau'in tsuntsaye guda huɗu, a yanke su, a kacancana naman su, a hargitsa su a waje guda, a je a saka a kan dutse daban-daban. A hakan yana kallo, in ya ce kaza ya tashi ya je ya haɗu da duka namansa da yake waɗancan ɓangarori, ya haɗe a wuri guda, ya tashi ya yi kuka irin na wannan dabbar. Yana kallo a gabansa aka yi wannan. To kaga wannan shi ya sake tabbatar da cewa shi Allah Maɗaukaki, wanda shi ne wanda ya halicci halittar a karon farko, to in halitta a karon farko bai masa wahala ba, da yana da wahalar kenan, to kuma gyara su ne bayan sun lalace zai zama mai wahala? Ba zai yiwu ba. Don haka wannan ayar ita ma ta tabbatar cewa lallai Allah yana da ikon ya raya mutane bayan sun mutu. Akwai wata?
نعم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي
Mm.
قال أنى يحيي
Fi hadhihi Allahu ba'da
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Sheikh Ash-Shinqiti yake cewa wannan yana da cikin wurare guda biyar da Allah Maɗaukakin Sarki a Baƙara ya buga mana misali cewa lallai idan aka mutu za a tashi. Wannan bawan Allah da ake cewa Uzairu ne, kalli abin da Allah ya yi masa da jakinsa da abincinsa, amma jakin sai ta mutu, jakin ya mutu ya yi kaca-kaca, amma abincinsa ba abin da ya same shi. Kuma a wajen nan sai da Allah ya karɓi ransa na shekara 100 sannan ya tayar da shi. Amma ya ɗauka kawai cewa ɗan wani ɓangare ne na yini ya bacci kawai ya farka. Shi yasa su kansu kafirai da suke ce Allah ya ce lallai ƙiyamar za ta yi musu wahala, Allah ya ce ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. A idonsa Allah ya nuna masa yadda ya raya jakin, aka haɗa ta ta koma yadda take, ga abincinsa shekara 100 ko tsami bai yi ba ko lalacewa bai yi ba. Idan ba Allah ba waye ya sai wani? Allah ya tabbatar da ikonsa cewa shi alƙadiru ne, alƙadiru ne kuma almuqtadiru ne. Shi yasa ya rufe ayar da cewa qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in. As-Sa'di ya ce duk inda kaga Allah ya rufe aya da irin wannan kalmar ko da sunansa cikin al-asma'ul husna, ka kalli siyaƙin da kyau, wannan abun yana da alaƙa da wannan sunan. Haka Allah ya nuna ikonsa. Idan ba shi ba waye isa yi wannan? Ba zai yiwu ba. Ga nan kana ta fama yanzu, gashi nan muna ta jin jiki da ba nefan nan, mutum nawa ne ka ce kaya sun lalace a fridge, ko ba haka ba ne? Waɗannan misalai ne cikin misalai guda biyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya buga mana a Suratul Baqara cewa lallai idan aka mutu za a tashi. Ga waɗancan mutanen da suka gudu saboda tsoron mutuwa, su ma Allah ya kashe su, ƙarshe ta rayar da su. Faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Kaga su ma an kashe su. Ga waɗannan mutanen Banu Isra'il da suka je suka yi wa Allah abin nan, su ma Allah ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Duka waɗannan misalai ne da Allah ya buga mana wajen tabbatar da cewa idan aka mutu za a tashi. A Aramma a Suratul Hajj Allah ya ƙalubalanci mutane ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا.
Wannan ya isa. Mahallin shahid, Allah faɗa mana ne in kuntum fi raibin min al-ba'th. Kaga maganar ta fito ko? In kuna shakka cewa in an mutu za a tashi, to ku kalli yadda Allah ya gina halittar ku tun daga farko. Tun daga me? Tun daga mani, daga ƙasa aka fara Annabi Adam alaihi salam, babanmu, ko ba haka ba? Allah ya gina shi da ƙasa tsawon zira'i 60, haka girmansa yake. Kuma manzo Allah ya faɗa mana duk ɗan aljanna zai shiga aljanna ne zira'i 60 daidai da tsawon Annabi Adam. Amma yadda muke ƴan ƙanana ƙananan nan masu rigima, ai abun yayi kaɗan da yawa. A duka halittun da Allah ya yi, mu ne muka fi ƙanƙanta. Abun yana ta raguwa har aka zo kanmu. Yasa in aka ga mutum jibgege sai a yi ta mamaki, a ce ka ga wani kamar sauran samudawa. Allah ya sa mu dace. Allah ya faɗi yadda aka halicce mu tun daga mani zuwa gudan jini zuwa tsoka, har aka gyara halittar mu kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, ko manzo Allah ya fayyace mana a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisin halitta wancan, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi, hadisi na huɗu a cikin al-arba'una an-nawawiyya. So ire-iren waɗannan dalilai da wasu daga cikinsu wadda suke da yawa, akwai wata ayar har yanzu a Hajji da Allah yake cewa taral arda hamidatan a ciki, fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Allah ce zalika bi anna Allah huwal haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Ka kalli yadda ƙasa take yanzu, saboda babu ruwa ta mace, ko ba haka ba? Amma ana saukar da ruwa, me za ta yi? Za ta buɗe, ta fitar da tsirrai, ta koma ta rayu bayan da ta yi mai ta ƙeƙashe ta mutu. Duka waɗannan misalai ne da Allah yake buga mana cewa lallai fa wallahi in aka mutu za a tashi. Kuma abin da zai biyo bayan tashi shine hisabi. Bayan hisabi akwai bayar da littattafan aiki, akwai awon aikin wadda har ta kai da kanka za a auna aikinka a ga abin da ka aikata. Sannan a hau siraɗi a tsallaka, sannan ga wuta ga aljanna. Abinda wannan ke nunawa shine babban aikin da yake gabanmu. Shi yasa manzon Allah a wani hadisi Ibn Khuzaima ya ce tafiyar da take gabanmu tana da tsawo, tana da wahala. Wallahi tafiya ce babba, mai tsawo kuma mai wahala. Kuma a cikin rashin sani, tunda Allah ya faɗa mana manzo yadda Sayyidina Ali yake cewa ba yawan aikin ba, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kana da yaƙinin cewa kana cikin masu taƙawa an karɓi aikinka, shine matsalar da ake fuskanta. Da haka wani cikin magabata yake cewa da Allah zai tabbatar masa ya karɓi aikinsa ko da guda ɗaya ne, ya yarda cewa kawai ya mutu, ya san cewa insha Allahu akwai sauƙi. To amma yanzu sai ka ga mutum ya sha ƙwayansa kawai ya ji daɗi, in talauci ya masa karo ko wata matsala, sai ya ce da shi zai ga ƙahon nan na Israfilu da ya busa duk a mutu. Kaga wannan ba daidai ba ne, izgili ne da addini. To la'akari da waɗannan abubuwan shi yasa Allah ya ce ranar ba ta da sauƙi ga gafili. Saboda me? Saboda ya tabbatar halaka ce a gabansa. Me yasa? Tun daga kabari ai ya gani.
Kabari nan ne masaukin farko da kowa zai tabbatar da makomansa. Hadisi ne sahihi, manzo Allah ya ce in mutum ya gama ba da amsa, idan mumini ne za a nuna masa gidansa na wuta. Manzo Allah ya ce kowa a cikinmu yana da gida biyu, ɗaya a wuta, ɗaya a aljanna. Sai a nuna masa gidansa na wuta a ce ka gani, da baka bi Allah ba ga inda za ka. Amma tunda Allah ya taimake ka kai imani, gashi ka iya amsa tambayoyi da aka yi ma, to sai a nuno masa gidansa na aljanna, a ce yanzu ga makomar ka.
Allahu akbar.
Shi yasa mumini a lokacin zai ce ya Allah, ai gaggawa a tashi alkiyama. Me dalili? Saboda ya ga inda za shi. Amma shi kafiri kaga za a yi masa irin wannan kwalelar, a nuno masa gidansa na aljanna a ce da ka yi imani, da ka bi Allah, kaga makomarka. Amma tunda baka bi Allah ba, ga gidanka na wuta. Manzo Allah ya ce haka idan mumini gidansa na wuta za a gadar ma wani kafiri, saboda ai wutar sai ta cika maƙil, in ji Allah. Ina fatar mun fahimta. Da haka karkace to ai shi to tunda yanzu ga gidansa na wuta, tunda ba zai shiga wutan ba, ya za a yi da ita? Annabi ya ce za a gadar ma wani kafiri da ita. Shi kuma kafirin sai a gadar wa wani mumini gidansa na aljanna.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya faɗa mana da wuta da aljanna sai sun shiga cif a kiyama, ba inda za a bari. Yadda wuta za a ta cika, Allah ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, ita ma aljanna sai ta cika. Za a cika wuta, za a cika aljanna. To kaga shi kafiri tun daga kabari ya riga ya san inda ya nufa. Shi yasa Allah ya ce alal kafirina ghairu yasir. A lahira wuta, ma'ana kafiri ya san cewa lahira ba ta da sauƙi a wajensa. Saboda me? Abin da zai fuskanta a kabari ya fi masa sauƙi akan abin da zai fuskanta a lahira. Shi yasa manzon Allah ya ce tun daga nan ma zai ce ya Allah, kar ma a yi tashin alkiyama, a yi haƙuri kawai a bari haka. Ya gwammace ya haƙura da masifar lahira na kabari maimakon na lahira. Saboda haka bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da mutane. Wannan ita ce mafita. To da Allah ya ce alal kafirina ghairu yasir, sai kuma ya tabbatar da cewa ga mu'minai kuma tana da sauƙi. Wannan tsayuwan da za a yi a filin alkiyama kaɗai, yadda Allah ya faɗa mana, tsayuwa ne da ya kai kusan shekara 50,000 a lissafin ƙidayar kwanakinmu, ko ba haka ba? To amma manzo Allah ya ce wannan abu da za a yi a gama a ci a suɗe a wajen mumini bai wuce kamar ya yi alaula ya yi sallar farilla guda ɗaya ba. Shi a wajensa an yi an gama. Saboda me? Saboda tsabar sauƙin da zai gani na tashin alƙiyama. Me dalili? Saboda alkhairin da zai samu. Da haka shi a wajen mumini yini ne mai sauƙi, amma a wajen kafiri babu sauƙi. Annabi ya ce da kafiri da munafiki ba za su taɓa ganin sauƙin alƙiyama ba. Da haka abin da ya wajaba shine kowa ya yi ya gyara imaninsa, domin wannan kaɗai ita ce mafita. A Ƙur'ani Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana cewa lallai kafiri ba zai ji sauƙi ba a ranar alƙiyama. Saboda me? Saboda rashin imani. Idan kana son ka samu sauƙi a kiyama, to ka yi imani da Allah, ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi zai tabbatar ma da samun sauƙi a ranar alkiyama. Bari mu ji wasu daga cikin ayoyin da Allah yake tabbatar da wannan. Arama, ko ka buga mana misali. Akwai ayar da take kusan fassara wannan a Suratul Qamar, in baka manta ba. Yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur.
يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
Na'am.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Ka gani?
Da bakinsa zai ce hadha yawmun asir. Yasa ana Allah ya ce alal kafirina ghayru yasir. Da haka shi da kansa ya ga rigimar, ya ga abin da ya gani. In ji Allah, wallahi zai ce hadha yawmun asir. Wallahi wannan ranar ba mai sauƙi ba ce, akwai matsala. To kuma duk inda ka ji mutum ya ce akwai damuwa, kai ka san matsalar da ya gani ko? To lallai alkiyama ba ta da sauƙi a wajen kafiri. Misali na biyu, al-ma'arij, Allah ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdathi
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Ƙasƙancin da za su fuskanta a kiyama da wahalhalun da za su fuskanta bayan duk sun ga wannan tashin hankalin, shine za a faɗa musu hadha zalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Wannan shine yini da ake muku alƙawari. Dama in ba ku yi imani ba, abin da za ku gani ba za ku taɓa ganin sauƙi ba sai me? Sai wahala. To tunda ko kun zaɓi rashin yin imani da Allah, to wahalar ce za ku gani. A suratul Haqqa, ala ramma, haka Allah ya ce fa idza nufikha fi suri.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Kaga fa idza nufikha fi suri nafkhatun wahida, ai maganar busan ƙaho da abubuwan da za su faru. Allah ya ce kawai abin da zai faru ya riga ya faru. Da haka za a kai kowa yawma idin tu'raduna. In aka ce za a kawo ka, kaga ba sai ka yarda ba kenan. Eh, don in aka ce ka zo ne shine za ka yi tunanin cewa kila kana da zaɓi, amma Allah ya ce za a zo da ku. To tunda kuwa za a kawo ku ne, kai ka san wa zai kawo ka. Eh, mala'iku ne, mala'iku kuma ba a musu wasa. Allah ya ce ranar za a zo da ku kuma ba wanda ya isa ya ɓuya. To kaga kowa za a kawo shi ya girbi me? Ya girbi aikinsa. Shi yasa sai da Umar a wannan ayar da ya karanto ne ke cewa hasibu anfusakum, mutane da dan kiyama, ranar da za a kawo ka, ko kana so ko ba ka so, za a kawo ka wajen Allah. Eh, saboda me? Saboda ka girbi aikin da ka aikata. Saboda haka wannan busar ƙahon da tashin kiyama dole ne sai an je. In dai ka ga baka je ba, to baka zo ba ne. Eh, amma in dai ka zo wannan duniyar kan sai ka tafi lahira, dole ne. Allah kuma ya sa mu je a sa'a. Misali na kusa da ƙarshe, ana rama suratu Qaf, ka je wastami' yawma yunadi al-munadi.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
Na'am.
يوم يسمعون الصيحة بالحق.
Na'am.
ذلك يوم الخروج.
Kenan. Inna nahnu
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Yawma tashaqqaqu
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
Allah ya ce tashin abu ne mai sauƙi, ya fi komai sauƙi a wajenmu. Yawma yasma'una as-sayhata bil haqq, kaga ya kira wannan busar da Israfil zai yi da as-sayha. Allah ya ce ranar fitowa daga kabari kenan. Dan haka idan aka tafi alkiyama, aka ƙasa ta tsage, ta shaqqaqul ardu anhum sira'a, kaga ƙasa za ta tsatsage, kowa ya fito.
In ji Allah, zalika hashrun alaina yasir. Tayar da mutane bayan sun mutu abu ne mai matuƙar sauƙi a wajen. Da haka in ka ƙi yarda da wannan, to baka yi imani ba. In ka ƙi yarda cewa in an mutu za a tashi, har yanzu baka zama musulmi ba. Wanda yake ganin cewa in aka mutu daga nan za a tafi Kaduna ne shikenan. Ka san akwai wanda shi idan mutum ya sha ta'addanci ya masa karo, sai ya ɗauka cewa maganar tashi alƙiyama tatsuniya ne. Kawai wani abu ne da ake faɗa kawai don a firgita mutane. To in ji Allah, abu ne mai sauƙi, wallahi sai an tashi, kuma sai an koma wajensa, sai an yi hisabi. Misalin ƙarshe alarama da za mu buga saboda lokaci, mu je suratul Isra. Lokacin da Allah yake ƙalubalantar kafirai ya ce qulu kunu hijaratan aw hadida.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Yawma yad'ukum.
يوم يدعو إلا قليلا.
Kaga yawma yad'ukum din kiran shine wannan busar da Israfil zai na biyu, kowa ya tafi. Sai ku zama duk halittar da kuke so ku zama, Allah sai ya mayar da ku, sai ya dawo da ku. Kuma ba da daɗewa ba. Shi yasa Allah ya ce yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdi. Masa a lahira dole zaka gode masa kuma ba zai maka amfani ba. Saboda haka bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Mu kimtsa, mu shirya, saboda wannan tafiyar babba ce, tana da matuƙar haɗari. Da haka dole ne mutum ya shirya mata. Idan ba haka ba, to mutum zai fuskanci ƙalubale mai yawa. Da haka waɗannan ayoyi suna tabbatar mana cewa lallai za a tashi bayan an mutu, za a tafi gaban Allah, kowa ya karɓi sakamakon aikinsa. To idan musulmi bai yarda da wannan ba, bai yarda da tashin alƙiyama ba, to kuma rashin yarda da tashin alƙiyama rashin yarda ne da ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Rashin yarda kuma da ɗaya daga cikin rukunan musulunci kafirci. Allah ya tsare mu da kafirci. Allah Maɗaukaki ya sa alkhairi a rayuwarmu baki ɗaya, kuma ya sa can lahira ya fi mana nan duniya sauƙi. Allah ya ba mu ikon tanadan guzurin da ya dace don mu samu alkhairin alƙiyama. Muna roƙon Allah ya jaddada imani a zukatanmu. Allah ya jaddada imani a zukatanmu, ya tabbatar da shi a cikin zukatanmu har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna roƙon Allah da rahamarsa ya karɓi ibadunmu, ya gafarta kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa da za su dace da rahama da ‘yanci da gafara a wannan wata mai albarka. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.